بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yini na 18 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1418. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 84 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Nahl, wato faɗin Allah ta'ala: wa yawma nab'athu min kulli ummatin shahidan thumma la yu'zanu lil ladzina kafaru wa la hum yusta'tabun. Yau za mu tashi farkon ta 85. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون. وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك، فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
Wa idza ra'a alladhina zalamu al'azaba, idan kafirai suka wayi gari, ma'ana zalamu azzalimai su ne kafirai, idan kafirai suka wayi gari suka ga azaba ranar tashin kiyama, fala yukhaffafu anhum al'azab, fala yukhaffafu anhum, ba za a sassauta musu azaba ba a wannan yini, wala hum yunzarun, sannan kuma ba za a yi musu jinkirinta ba. Wato wannan ana magana cewa yayin da suka game da azabar Allah a gobe kiyama, duk wani abu na hanzari kuma babu shi kenan. Kafin ganin azabar yau mutum na duniya ne yake da daman ya tuba, amma bayan ya riga ya ganta shi kenan. An gane ku? Wara al-mujrimuna an-nar fa zannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Ba yadda za a mutum ya samu daman kauce mata. Wa idza ra'a alladhina ashraku shuraka'ahum, kuma a gobe kiyama idan waɗanda suka yi shirka suka haɗu da abokanan tarayyar da suka sanya ma Allah, wato masu bautar gumaka suka gamu da gumakansu, masu bautar wani Allah suka gamu da dukkan wani dangin abin bauta da suka bauta wa ba Allah ba, qalu, sai ka sun ce: rabbana, ya Ubangijinmu, ha'ula'i shuraka'una allazina kunna nad'u min duni, waɗannan su ne abokanan tarayyar da muka sanya maka, muka kasance muna kiran su, muka ƙyale ka. Da haka in ma har akwai wanda za a kama da azaba, to su ne banda mu, su suka ja mu akan tafarkin barna. Wannan shine abin da duk mabiya za su rinka nunawa ga dukkan shugabannin da suka ja su kan bata. Iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Wannan ranar da za su nemi su kauce kenan, su ce a'a, ba mu da laifi, ga waɗanda suka ja mu kenan. An gane ko? Waɗannan sun muka rinka kira da Allah ce fa alqaw ilaihim alqawla, sai su shugabannin su mayar da martani ga waɗancan mabiyansu, su ce innakum lakazibun, ƙarya kuke, ba mu kuka bi ba, ƙarya kuke, ba mu kuka bautawa ba, ba mu muka ja ku ba, ku ne kuka zaɓan wa kanku tafarkin barna. An gane ku? Sallatu.
وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wa alqaw ila Allah yawma idhin salam, a wannan yini gaba ɗayan su za su mika al'amari zuwa ga Allah, da su waɗanda aka bi da wanda suka bi su. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, irin abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya kuma yau ya tafi ya bar su, ba zai amfane su ba. Sun riƙe waɗansu sun ce masu ceto ne, an tashi kiyama sun ga su ma suna ta kansu. Sun riƙe waɗansu sun ce su ne za su yi musu gafara, an tashi su ma sun ga ba su da ita, neman ta suke. Dalla anhum ma kanu yaftarun. To shi yasa dukkan alakar da za ku yi da kowane mutum ku gina ta akan alaka bisa ga jin tsoron Allah, alaka bisa ga takawa, alaka bisa ga biyayya ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Allah ya al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Dukkan waɗansu abokanai ko makaunata juna a wannan yini, sashi zai zanto mai zagin sashi, sashi zai zanto mai la'antan sashi.
An gane ko? Illal muttaqin, sai waɗanda suka gina ƙaunarsu ko alaƙa su bisa ga biyayya ga Allah, bisa ga biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ba haka ba, dukkan wanda ya zaka kan tafarki wanda ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ya cuce ka. Kuma ranar tashin kiyama za ku lanci juna, yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'awakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Allah ya tsare.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Allazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Allah, wa saddu an sabilillahi, kuma suka kauce daga tafarkin Ubangiji, ko kace suka kautar da waninsu daga tafarkin Ubangiji, domin kamar yadda muka faɗa a baya, fi'ilan sadda yakan zanto muta'addi, yakan zanto lazim. Muta'addi wanda yake buƙatar maf'ulan bihi mansub, lazim wanda baya buƙatar maf'ulan bihi mansub. An gane ku? Yakan zo da wannan ma'anar guda biyu. Sadda madinsa kenan, yasuddu mudari'insa kenan. Wannan idan ya zanto muta'addi kenan, masdar ɗinsa sai ya zanto saddan, saddahu yasudduhu saddan, wannan idan ya zanto muta'addi kenan. Amma wanda yake lazim, sadda madi ɗinsa, yasiddu bi kasr sadi mudari'i ɗinsa, sai zanto masdar ɗinsa sudud, shine masdar ɗinsa. Wannan kuma logogin guda biyu sun zo cikin Qur'ani. Allah ce humul ladzina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla walaula rijalun mu'minun wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha law tazayyalu la'azabna alladhina kafaru minhum azaban alima. Mahallu shahid wa saddukum anil masjidil harami. Kaga saddukum wannan ya zama shine mafulan bihi din, kum ɗin nan. Saboda haka a nan sadda ya zanto me muta'addi ke. An gane ko? Amma inda yake zuwa lazim, wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududan, yasudduna anka sududan, yani yahiduna anka haidan ko haidatan ko yamiluna anka mailan, sai su kauce da tafarkin gaskiya. To a nan gurin yasuddu inna allazina kafaru, waɗanda suka kafirce ma Ubangiji, wa saddu an sabilillahi, kuma suka kautar da wani daga tafarkin Ubangiji din, zidnahum azaban fawqa azabi, za mu ƙara musu azaba daɗi akan azabar da ya kamata su samu da, wato liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzari allazina yudillunahum bighairi ilm, kamar yadda muka faɗa baya, wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Kuma shine abin da annabi ya faɗa cikin hadisi, ya ce duk wanda ya kira mutane zuwa ga shiriya yana da ladan aiki da shiriyar, yana da ladan adadin mutanen da suka bi shi suka yi aiki da ita ko sun kai nawa. Haka duk wanda ya aiki zuwa ga barna, to yana da zunubin wannan barnar, kuma yana da zunubin adadin mutanen da suka yi koyi da shi wajen aikata wannan barnar. Shine zidnahum azaban fawqal azabi, sai mu ƙara musu azaba daɗi akan azabar su ta da. Da haka kullum ka zanto jakada mai koyar da alkhairi cikin al'umma, kar ka zanto jakada mai koyar da sharri. Yanzu idan aka ce ga wani samfuri na tata, kai ne ka fara koyo shi ka kawo wa mutane a garinka, kana da zunubin kayi tata, kana da zunubin adadin mutanen da za su bi wannan tafarkin na tatar, sabon samfurin da ka kawo, sabuwar formula ta tata da ka je ka kawo daga wata ƙasa ko daga wani gari. Haka aikin sako kowane iri ne, haka bid'a kowace iri ce. Idan kai aiki da bid'a, kana da zunubin yin aiki da ita, kana da zunubin adadin mutanen da suka bi ka. Su suna kyauta da zaton kai malam ne mai jin tsoron Allah, ba za ka ba su abu a rurrufe a hagungunce ba, a ce ba haka al'amarin yake ba, sai ka ɗora su ba daidai ba. To adadin duk mutanen da suka bi ka shikenan kana da zunubin su. Shi yasa galibi kake ganin malamin bid'a baya iya tuba. Barnar shine mai zunubi sai tuba, dan saboda yana zunubin su shi kadai, baya kiran mutane cewa ku zo ku aikata. Malamin bid'a kuma yana bid'arsa, kuma ya ja miliyoyin mutane maza da mata, waɗansu sunan shi za a kira su yi kuka don girmama shi, waɗansu sun ɗauka waliyi ne shi, waɗansu sun ɗauka kaza ne shi. To adadin nan da suka bi shi, waɗansu sun mutu shekarun baya, waɗansu sun mutu jiya, waɗansu shekaran jiya, waɗansu makon jiya.
Dubbansu kuma suna nan da rai suna bin shi kan bata. Idan shi ya dawo kan tafarki, yaya zai da adadin mutanen da suka kauce? Wannan zunubin ne zai hana shi tuba. Ya san abin da ake faɗa gaskiya ne, ya karanta ya gani da littattafan a labirari ɗinsa, amma ba zai taɓa yarda ya goyi bayan abin ba, saboda zunubi ya riga ya dabaibaye shi ta ko'ina, saboda ya halakar da miliyoyin mutane a cikin ƙasa ko wajen ƙasa, a cikin jiha ko wajen jiha. Saboda haka har kullum mutum ya nisanci bid'a, mugun abu ce. Daga shirka abin da ke biyo baya wajen laifi shine bid'a. Allah ya tsare mu. Zidnahum azaban fawqa al'azabi, za mu kara musu azaba kan azaba su ta zabi ma kanu yufsiduna, saboda abin da suka kasance suna yi na barna. Sai ce
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Ka tuna wa mutane yawma nab'asu min kulli ummatin fi kulli ummatin shahida, ranar da za mu tashi mai shaida cikin kowace al'umma. Game da muka gabatar tun jiya, mai shaida ana nufin annabin kowace al'umma, min anfusihim, daga cikin kawunan su, annabin da aka turo musu shi zai musu shaida. Waje ina bika shahidan ala haula, sai mu zo da kai, kai kuma kana mai shaida akan waɗannan, ana nufin mutanen ƙarshen zamani. A zo da annabi sallallahu alaihi wa sallam a matsayin shaida akan su, daidai yake da faɗin Allah ta'ala: fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ka tuna wannan rana ta tashin kiyama, ranar da za mu tashi duk, ka tunatar da su ranar da za a tashi mai shaida cikin kowace al'umma dan ya shaida kan cewa ya isar, su kuma sun bi ko in ba su bi ba. Wa nazzalna alaykal kitaba, sa'an nan mu ne muka saukar da littafi akan ka, wato alqur'ani mai girma, tibyanan likulli shay, dan ya zanto bayani na kowane irin abu. Tibyanan ɗin nan mawqi'uhu min al-i'rab, ko dai ya zanto hal na kitab, halata kaunihi mubayyinan likulli shay, ko ya zanto cewa maf'ulun li ajlihi ne, tibyanan likulli shay sai zanto masdar ne kenan. Mun saukar da wannan littafi akan ka dan ya zanto bayani na kowane irin abu, wa hudan kuma ya zanto wato shiriya, wa rahmatan ya zanto kuma rahama, wa bushra sannan kuma ya zanto bishara lil muslimina, ga waɗanda suke musulmi. Wannan shine muhimmin Qur'ani. An saukar da Qur'ani dan ya zanto bayanin kowane irin abu. To shine malamai suke cewa abin da ake nufi bayanin kowane irin abu, ba wani abin da kake buƙata a shari'ance wanda babu shi a cikin Alqur'ani. Ko dai Qur'ani yayi nassi a kansa qarara ya bayyana shi, ko Qur'ani yayi ishara ya zuwa gare shi. Sauran bayanin kuma sai ka koma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a matsayinsa na wanda ya zo da Alqur'anin dan ya bayyana maka dunkulalliyar jumlar da ke can gurin menene fassaranta, shi kuma sai jibinci nauyin bayyana maka ko a aikace ko a magance. Don haka rayuwar annabi shekara 23 ɗin nan, Qur'ani na sauka, aikinsa da maganganunsa duk fassara ne na Alqur'ani. Shi yasa ba a saukar da shi gaba ɗaya ba, tunda aikin ba zai iya yin shi gaba ɗaya ba rana ɗaya. Sai ya bukaci shekaru nawa? 23 ana saukarwa, 13 a Makka, 10 kuma a Madina. Sai zanto aikin annabi da maganganunsa duk fassara ne na ayoyin Alqur'ani mai girma. Sai zanto wannan aikin nashi da maganganunsa dama kuma shine hadisin sa din, wanda wani ke inkarin cewa dan me za a ce hadisi. Tibyanan li kulli shay, Qur'ani bayani ne na komai na addini, ko dai a fayyace filla filla ko a dunkule, fayyacewar kuma a nema cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta sa Abdullahi dan Mas'ud wata rana ya zo ya karanta wani hadisi, wata mace ta tambaye shi ta cewa dangane da hukuncin abin nan alwashima wal mustawshima, yake cewa Ubangiji ya la'anci, la'ana Allahu alwashima wal mustawshima. Ubangiji ta'ala ya la'anci alwashima wal mustawshima. Alwashima ita ce mai yin zane, almustawshima wadda take ai mata zane. Shine akwai wani zane da mutanen jahiliya suke yi, a zo a yi ko hoton kadangare ko hoton wani gidan gizo-gizo ko wani tautau a jikin mutum, a tsatsaga haka da allura. Idan aka zana sai a tsatsaga da allura, idan jini ya fito to kuma sai a sa lalle a wajen. To idan ya kame sai ga wannan abin ya kame, ba zai taɓa wurin jikin mutum ba. To mutanen jahiliya suna ado da wannan, wani lokacin maza suke, wani lokacin mata. Har yanzu akwai waɗansu ƙasashen da suke irin wannan, za ka ga matansu suna irin wannan adon, waɗansu su yi a fuska, waɗansu su yi a tafin hannu, waɗansu su yi a zira'in hannu, waɗansu su yi a ƙafa. To wannan shine yake cewa Allah ya la'anci alwashima wal mustawshima.
Sannan Allah ya la'anci almutanammisat, waɗanda suke fire gidansu ta ido, su gyara ta, ta yi tsini, su yi ado da ita. Matan da suke wannan, Allah ya la'ance su, haka mazan da suke ma la'anta ta kansu. Sai ce wal mutafallijat, da waɗanda suke yin wato ainihin wushiriya, haƙora ne da su amma sai su kankare haƙorin, ba su da wushiriya wai amma sai sun yi wushiriya, su je a fike shi, a kankare shi, a sa zarto a yi ta kankarewa, wai sai sun yi wushiriya, sun yi ado dan a ce wancan tana da wushiriya, kuma ko ina tana dariya, a ta samu wushiriya, ta samu wushiriya. To wannan Allah ya tsine musu, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Sai wata mace ta ji shi, sai ta ce dan me za ka la'ance su? Yace dan me ko ba zan la'ance su tunda Allah la'ance su. Sai ta ce a ina Allah la'ance su? Na karanta Qur'ani daga farkon sa har ƙarshe ban ga inda Allah la'ance su. Wato kaga macen tana da karatu kenan. Yace in dai kin karanta to lallai kin wuce ta wajen la'antar, sai dai ko baki fahimta ba. Tace na karanta ban gani ba. Yace shin baki karanta faɗin Allah ta'ala wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, baki karanta wannan ba? Tace eh lalle na karanta. Sai ah to manzon Allah ya la'ance su, kuma Allah cikin Qur'ani ya ce abin da manzon Allah ya zo da shi a karɓa, shin wannan ba ya zanto goyon baya ba ga abin da annabi yayi? A duk wanda manzon Allah ya la'anta ai daidai da kace Allah ya la'ance shi, ba wani bambanci tsakani. Ce to haka al'amari yake, haka yake. Haka kuma Imam Shafi'i wata rana an je aikin haji, ya tsaya a gindin Ka'aba, ya ce duk wanda ya mun tambaya yau sai na bashi hujja daga cikin Qur'ani. To ka san mutane kuma akwai masu san yar kure, sai wani ya daga hannu ya ce akarmukallahu, mutum yana cikin aikin haji ko umara sai ya kashe kuɗin cizo, menene hukuncinsa? Kuma aya yake so, aya yake so. Menene hukuncin wanda ya kashe kuɗin cizo na cikin aikin haji? Ka san idan mutum na aikin haji an hana shi yin farauta ta sarari, ba za ka harbi wani abin farauta ba, barewa ko wani tsuntsu do haramun ne. To waɗannan dama an sa akwai nasi akai. To wai sai yake tambaya kuɗin cizo kuma yayi hukunci? Sai ya ce ba komai a kansa. Yace menene aya? Yace Allah ya ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzon Allah ya zo da shi a karɓa, abin da ya hana kuma a bari. Yace to ko manzon Allah da bakinsa yake cewa iktadu bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar, ku yi koyi da jagorori guda biyu da za su zo bayana, shugabanni guda biyu da za su biyo bayana, Abubakar da Umar. Yace to wannan ya zanto shaida daga annabi cewa mu bi Abubakar mu bi Umar. To ga fatawa daga Umar dan Khattab cewa duk wanda ya kashe kuɗin cizo ba komai a kansa. Dan haka ayar ma atakum rasulu fa kuzuhu ma nakum tana nuni ga wannan fatawar ta Umar dan Khattab. Ta wata fuska? Tunda an ce duk abin da annabi ya faɗa a karɓa, to annabi da kansa kuma ya ce abi Umar abi Abubakar, to kuma Umar da kansa ya ce in ka kashe kuɗin cizo ba komai. Kenan a wannan hukuncin yana ƙarƙashin wa ma atakum rasulu fa kuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, yana cikin Alqur'ani kenan. Ina fatan mun fahimta. Wato dai wannan sai nuna mana cewa abin da ake nufi da Qur'ani ya zanto bayanin komai na addini, wato ya zanto ko dai yayi bayanin abin a dunkule, fassarar na cikin maganganun annabi da ayyukansa, ko ya zanto yayi bayanin sa filla filla, tibyanan li kulli shay. To sai waɗansu suka ce ai kulli shay'in din ma da aka ce ba wai sai al'amuran addini ba, dukkan rayuwa ka cokan ɗinta tana cikin Alqur'ani. Sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Suka ce kowane irin abu yana cikin Alkur'ani, ba wani fanni na ilimi wanda babu shi cikin Alkur'ani. Suka fara bugawa, suka ce misali ka ɗauki ilimin kafinta, ilimin kafinta akwai shi a cikin Alkur'ani. Wa auhayna ilaihi an nisna il fulka bi a'yunina wa wahayna. Da me ake yin jirgin ruwa? Ba da katako ba? Yanzu ga kafintanci ya tabbata a cikin kisar Annabi Nuhu. Kuma akwai kira a cikin kisarwa Dawud da kuma Sulaiman. Wa allamnahu sana'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Wa alanna lahu alhadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi sar. Suka ce duk kere-kere ya shiga ƙarƙashin wannan. Kiran takobi ne, kiran mashi ne, kiran mota ne, kiran dukkan wata kira ta shiga ƙarƙashin wannan. Suka ce abin da ya shafi kuma wato ainihin handasa, wato abin da building engineering wanda yake na ɓangaren building, suka ce akwai shi a cikin Alkur'ani. Domin dukkan injiniyoyi sun yarda ginin da ba shi da inuwa shine dukkan ginin da yake da kusurwa guda uku. Idan kai gini da zai baka kusurwa guda uku, ba yadda za a yi ka sami inuwa. In kana son inuwa sai dai kai mai kusurwa guda huɗu ko shida ko na makamancin haka. Amma idan kai gini wanda kusurwarsa guda uku ce, to babu yadda za a yi ka sami inuwa. To wannan ko Qur'ani ya nuna in taliqu ila ma kuntum bihi tukazibun, in taliqu ila dhillin zi salati shu'ab.
Ku je ga wata inuwa nan ma'abuciyar kusurwa guda uku. Sun tafi, sai Allah ce la zalilin, ya ai ba inuwa a wajen, wala yughni min Allah, innaha tarmi bi sharrin kal qasr ka'annahu jimalatun sufur. Aka ce to likitanci fa daga ina za ku samu? Suka ce gaba ɗaya ka'idar kiwon lafiya ta ginu ne akan a samu balansin a jikin ɗan adam, kada zafinsa ya hau, kada sanyinsa ya hau, da sanyi da zafi kowanne daidai buƙata, ya zama wa kana baina zalika kawama ke. Gudun jininsa kar yayi yawa, kuma kar ya daskare ya zanto baya gudana. Zuciyarsa kada kaɗawa ta yi yawa, kuma kada ta tsaya cik ba ta kaɗawa dai, ta zanto mai an samu balansu. Wa kana baina zalika qawama. Kiwon lafiya gaba ɗaya ya ginu akan wannan. Sannan ga wanda yake yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnas, duk ya ginu akan wannan. Sannan ga rigakafi da aka bayar, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, faman kana minkum maridan aw bihi azam min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Suka ce dama kiwon lafiya ko dai rigakafi ko kulawa da yanayin jiki, kar a samu wani abu ya faru wanda zai farar da wani sabon abu, ko ya kasance idan ƙwayar cuta ta dira a magance ta, duk Qur'ani ko yayi nuni akan su. Faman kana minkum maridan aw bihi azam min ra'sihi, wanda yake da amosanin ka yana aikin haji, ka'idar aikin haji ko umara in ka fara ba za ka aske gashin kanka ba, to sai amosani ya dame ka, sai shari'a ta ce aske don gusar da cuta din. Kiwon lafiya kenan duk ya kare a nan. Suka ce ta ko ina ka biyo akwai a cikin Alqur'ani mai girma, ba wata sana'a da babu, dinki, rini akwai, sibghatallahi wa man ahsanu minallahi wa nahnu lahu abidun. Suka yi tabin wannan har ilimin lissafi, suka ce babu rabon gado gaba ɗaya an gina shi ne akan lissafi, akan math, akan mathematics aka gina gaba ɗaya ilimin rabon gado. 1 bisa 3, 2 bisa 3, 1 bisa 6, 1 bisa 8, haka aka yi ta tafiya, 1 bisa 4. Duk wannan ba ilimin lissafi ba ne ba. In mutum ba da lissafi ya zai san 1 bisa kaza ko kaza bisa kaza ko kaza bisa kaza? Suka ce ya zama tibyanan likulli shay kenan. Sai dai kai kila ka kasa ganowa, sai ka je wani ya fahimtar da kai, wa fawqa kulli zai ilmin alim. Tallatin.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
Inna Allah ya'muru bil adli, lalle Allah ta'ala yana yin umarni da yin adalci. Abinda ake nufi da adalci, ɗora kowane irin abu a inda ya dace a ɗora shi, baiwa kowane mutum abin da ya dace a bashi na haƙƙi, wannan shine adalci. Wal ihsani, kuma Ubangiji na yin umarni da ihsani. Wa ita'i zil qurba, kuma Ubangiji ta'ala yana umarni da bayar da haƙƙi ga ma'abucin kusanci. Wato kaga ababe guda uku kenan ya umarni: adalci da ihsani da ita'i zil qurba. Wannan an maimaita su a cikin Qur'ani a wurare da dama, dan rayuwa tana ginuwa akan adalci ne. Rayuwar ɗaiɗaikun jama'a ko jama'a da gwamnatin su dole sai ta ginu akan adalci, in ba adalci kuma ba za ta yi daɗi ba. Da haka ya ce inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adli wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wa taqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wannan ya maimaitu cewa ku yi adalci, an gane ko? Adalci kuma shine baiwa kowane mutum haƙƙin da ya dace da shi, ba irin yadda waɗansu suke tsammanin adalci in samu mutum guda biyu mabambanta juna ta fuskar himmarsu da aikinsu, ya zanto kuma irin aikin, irin kyauta da zan yi musu ta zanto iri ɗaya, ya zanto irin gata da zan musu ta zanto iri ɗaya. Wannan idan na haka ba adalci ne ba, zalunci ne. Domin adalci shine baiwa wannan abin da ya dace da shi, baiwa wancan kuma abin da kuma ya dace da shi. An fahimta ku? Wal ihsan, Allah ya umarni da ihsani. Ihsani shi ma ya zo a wurare da dama. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin inna Allah ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun.
Wa ita idil qurba, bai wa bayar da haƙƙi na dan uwanka, dan uwa ta fuskar uba ko dan uwa ta fuskar uwa, duk wanda yake dangantaka da kai yana da haƙƙi akan ka mai girman gaske da ya kamata ka kula da shi. An gane ko? To wannan haƙƙin shi ma ya maimaito a cikin Alqur'ani. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabili wa la tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Wa yanha anil fahsha'i, Ubangiji yana hani daga alfasha. Abinda ake nufi da alfasha, dukkan wata ɗabi'a mummuna. Don haka rowa ɗabi'a ce mummuna, don haka alfasha ne wannan, Allah ya hana rowa. An gane ko? Rashin haƙuri, saurin fushi, wannan ɗabi'a ce mummuna, don haka za ta karɓi sunan alfasha, don haka an hana wannan. Sai kai ƙoƙarin koyawa zuciyarka haƙuri, tarbiyyanta zuciyarka akan haƙuri in baka da shi. Alfasha shine dukkan wata mummunar ɗabi'a. Wal munkari, abin da ake nufi da almunkar, dukkan abin da shari'a ta fito ƙarar ta ce haramun ne. Wal baghi, al baghi kuma shine zalunci, shiga haƙƙin mutane, zubar da jinin su ko zubar da mutuncin su ko raba su da dukiyoyin su, wannan shine al baghi. Dangin al'amuran nan guda uku dukkanin su Allah ya yi hani da su. Ya'izukum, Allah na muku wa'azi ne, la'allakum tazakkarun, dan ku zanto masu ɗaukan wa'azi din, masu amfanuwa da gargaɗin da ake muku cikin Qur'ani. To sannan kuma sai ce wa afu bi ahdillahi, ku rinka cika alkawali da kuka yi tsakaninku da Ubangiji na cewa za ku bauta masa shi kadai kuma bisa ga tsarin manzon sallallahu alaihi wasallam. Idza ahadtum, in har kun yi alkawalin. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kar ku rinka warware rantsuwa bayan tabbatar da ita. Al ayman a nan gurin alkawalla waɗanda aka ƙarfafa su da rantsuwa. Kai alkawalin gobe zan zo, wannan alkawali ne. Yanzu in baka je ba, laifi ɗaya ne kai da kai, shine saba alkawali. Shi kuma baya da wata kafara, sai dai kai istighfari na baka kyauta ba. Amma wallahi gobe zan zo, kuma sai ka ki zuwa, to abu guda biyu ka saba, ga ka saba alkawali, ga kuma ka kare mai rantsuwa. Saba alkawali na bukatan kai istighfari, rantsuwa kuma da ka abin nan ɗinta tana bukatan kai mai kafara ta rantsuwa, wanda bayanin ta ya zo cikin suratul Ma'ida. To Allah ce wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kada ku warware alkawalla ko rantsuwoyin da kuka yi ba'da tawkidiha, bayan ƙarfafa su. Wa qad ja'altumullaha alaykum kafila, alhalin kun sanya Allah ya zanto shi ne wakili akan abin da kuka furta na alkawalla. Yayin da ka rantse da Allah zaka yi, ma'ana ka sanya Allah ya zama wakili, ya zama shaida zaka yi kaza kenan. Yayin da ka rantse ba za ka yi ba, ka sanya Allah ya zama kafil, shaida, ko wanda ya je gani akan cewa ya zama shaida kan cewa ka ce ba za ka yi ba. To ku duk abin da kai masa irin wannan bai kamata ka warware shi ba kenan. An gane ko? Inna Allah ya'lamu ma taf'alun, Ubangiji ta'ala yana sanar da irin abin da kuke aikatawa. To sai dai wannan baya hana idan kai rantsuwa akan za ka yi wani abu, sai kuma ka ga yin abin nan babu alkhairi a ciki, rashin yin sa shine yafi zama alkhairi. To a irin wannan hali sai ka ƙi yin sa, idan ya so sai ka kafara rantsuwanka, shine yafi dacewa. Idan kai rantsuwa wallahi ba zan yi kaza ba, sai kuma daga baya ka ga yin abin shine yafi zama alkhairi sama da rashin yin sa, babu laifi ka je ka yi shi. Idan ka yi shi kuma daga baya ka zo kai kafara rantsuwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan taɓa rantsewa ba kan zartar da wani al'amari sannan in ga kishiyansa yafi zama alkhairi, face sai na aikata alkhairin, idan yaso in yi kafara rantsuwata. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Dan kar ka zo ka fake ka yi rantsuwa subul da baka kan ba za ka yi wani alkhairi ba, ce haba wani ai bai ce ta ba za ka yi, ce to ba dan na riga na rantse ba da na yi. Sai a ce to ya Annabi ya ba da mafita, yanzu sai kai kuma kai kafara, duka guda biyun kana da lada, kayi alkhairi kuma kai kafara rantsuwa kuma kana da lada kuma dai. An gane ko? Dan kar mutum ya fake da wannan ya ce ai an ce wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, tunda an kulla rantsuwa ba dama a warware ta. Wannan hadisi ya zo yayi bayanin ka iya warwarewa matuƙar ka gano alkhairi. Amma wanda aka ce kar ka yadda ka warware shine ka zartas abin nan da zaka yi, lalle shine yafi zama alheri din, kuma ka rantsa akan yin sa, to ba fasawa. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, a nan sai ta aiki. An gane ko? To sai Allah ya
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم، تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة، إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Wala takunu kallati naqadat ghazlaha, kada ku kasance tamfar wadda ta warware kitsanta ko ta warware sakanta min ba'di quwwatin, bayan ƙarfafa wannan kitso an kasan ɗauri bayan ɗauri. Ma'ana yana nufin rantsuwa wadda kuka kulla kar ku warware ta, tamfar wadda take kunce kitsan kanta. Dai idan aka riga kunce kitsan kai, kaga za ka ga gashin da ke cikin wannan kulli yanzu ya shiga nan, wanda yake cikin nan ya shiga nan, yadda ba za ka iya bambance su da juna ba. To kar ka yi alkawali ka zo ka saba ya zanto kamar ma baka taba yi ba. Kar ka yi rantsuwa ya zanto ka zo ka saba ya zanto kamar ma kai da wanda ba taba yi ba daidai. Shine abin da ayan take nufi. Tattakhizuna aymanakum dakalan bainakum, ku rinka rikar rantsuwar ku ta zanto dakalan bainakum, wani abu na yaudaran juna a tsakaninku. Ka rantsewa mutum kawai dan yarda, amma ba dan kai a cikin zuciyarka wai zaka cika masa alkawali ba. Kar ku yi haka. Kuka riƙe wannan rantsuwa ta zanto dakalan bainakum, wani abin yaudaran juna tsakaninku, an takuna ummatun hiya arba min umma, dan wani sashi a cikin ku ya zanto ya fi samun riba sama da wani sashi. Abin nufi a nan, akwai wanda zai rantse maka a mu'amalarka da shi dan ya samu riba ta mu'amalarka, ko ta kasuwanci, ko ta wani aikatau, ko ta wani kwadago, amma ba dan yana nufin cika wannan rantsuwar ba. Wannan bai dace ku yi wannan ba. An gane ko? Inna ma yabluukum Allahu bi, ku sani Ubangiji ta'ala yana jarraban ku wannan gudanar rantsuwa akan harshen ku ko gudanar alkawalluka akan harshen ku, jarraba ne daga wurin Ubangiji, yana jarraban ku ya ga waye zai cika, waye zai ki cikawa. Wala yubayyinanna lakum yawmal qiyamati, lalle Ubangiji zai muku bayani a ranar tashin kiyama game da ma kuntum fihi takhtalifun, abin da kuka kasance kuna saɓani akan sa.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون.
Walau sha Allahu, da Allah ya so, la ja'alakum ummatan wahida, da sai ya maishe ku ku zanto al'umma guda ɗaya, dukkanin ku ku zanto musulmi. Walakin yudillu man yasha, sai dai al'amarin ba haka yake ba, Ubangiji na halakar da wanda ya so, wa yahdi man yasha, yana kuma shiryar da wanda ya so. Wala tus'alunna amma kuntum ta'malun, kuma lalle za a tambaye ku game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan bayani ya riga ya gabata. Kar mu kafa hujja da mashi'a ta Ubangiji cewa to yanzu kenan sai mu tsaya a yadda muke, ba lalle sai mun yi sallah ko azumi ko musulunci ba. In Allah ya so mu zama yan aljanna sai mu zama, in bai so ba ba za mu zama. Wannan ba za ka kafa hujja da wannan ba. Kamar yadda na faɗa na kuma nanatawa, almashi'a guda biyu ce, almashi'atul kauniyya da almashi'atul qadariyya. Almashi'atul kauniyya irin yadda Allah ya so duniya ta kasance, rabinta musulmai rabi kafirai, ko ka ce waɗansu musulmai waɗansu kafirai, waɗansu ƴan wuta waɗansu ƴan aljanna, waɗansu mawadata waɗansu waɗanda suke kuma ba mawadata ba. Haka Allah ya so duniya ta kasance. Amma yanzu kai ba ka da tabbas na cewa shin a wani aji kake, a ajin mutanen dama ko a ajin mutanen hagu, amma ka san dai ka san biyu ne, sai dai ba ka da tabbas ɗin da zaka tantance ma kanka a ina Allah ya aje ka. To rashin sanin wannan tabbas ɗin, kar ka zauna a faganiya, sai Allah ya aiko kuma da mashi'atu shar'iyya. Al-mashi'atu shar'iyya shine sai ya saukar da littattafai ya kuma turo annabawa wanda suke bayanin ku yi kaza in ji Allah, ku bar kaza in ji Allah. Abinda Allah ce ku yi ɗin nan, to shine yake so ta hanyar mashi'arsa ta ɓangaren shari'a, kuma shine abin da zai zame maka hujja kai a gobe kiyama. Abin da ya ce ku bari ɗin nan shine abin da Allah baya so a ɓangaren mashi'arsa ta shari'a, kuma shine abin da idan ka aikata zai zama hujja akan ka gobe kiyama. Da haka kar ka yadda ka kafa hujja da almashi'atul kauniyya dan baka da tabbas akai cewa a wani ɓangare kake. Amma ta ɓangaren almashi'atul shar'iyya, duk wanda ya buɗe Qur'ani ko karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san me Allah yake so, ya san me Allah baya so. To wannan shi Allah ya nufaci duniya da shi. Allah bai yarda wa duniya ta tsaya akan kafirci ba, duk da ya kaddara duniyar ta zama gida biyu, amma bai yarda mata ta zama kafira ba. Wala yarda li ibadihi al-kufra, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah baya umarni da alfasha. Allah na umarni ne da adalci, Allah na umarni ne da ihsani. Umarni da adalci yana nufin Allah baya umarni da kishiyan adalci. Me kishiyan adalci? Zalunci. Yana umarni da ihsani, wannan na nuna Allah baya umarni da kishiyan ihsani. Me kishiyan ihsani? Muna dawa. Ita'i dhil qurba, bayar da kyauta ga mabucin kusanci, wannan na nuna Allah baya son me? Ruwa.
Duk lokacin da Allah ya umarci abu, to wannan abin sai zanto kamar nahyun an ziddihi, Allah na hana kishiyarsa. To wannan irada shar'iyya da ita zaka kafa hujja. Amma nan ana magana ne akan mashi'a kauniya wadda ba za ka kafa hujja da ita ba. Allah na ba mu labarin ta ne dan mu yarda da girman ikon sa kawai, amma ba dan ta zama mana hujja ba. An gane ko? Walau sha Allahu la ja'alahum ummatan wahida. Da Allah ya ga dama sai ya sa mutane su zanto al'umma gaba ɗaya, guda ɗaya, dunkulallen guda ɗaya. Ba wanda zai yarda. Akwai kuskure da mutane suke, sai mutum ya kafa hujja da mashi'ar Allah a ɓangaren addini, amma a ɓangaren duniya ya ki kafa hujja da ita. Shine kamar yadda muka buga misali rannan ko a mashi'a ta, sai ya kafa hujja da mashi'a ta Ubangiji a ɓangaren addini. Me yasa baka yi sallah ba? Allah ne bai so ba. Me yasa baka shiga musulunci ba? Allah ne ya ga dama, da ya ga dama da na shiga. To wannan ɓangaren addini kenan yake yin haka. Amma inda zaka ɗauko garwashin wuta ka ce buɗe hannunka in saka da Allah ka dan riƙe mun kafin in fito daga nan, ki a zan ƙone, ka ce ai ba za ka ƙone ba sai in Allah ya ga dama. Duk da wuta tana da kuna, amma ba yanda za a yi kunan nan ta ratsa fatanka har ka jira daɗinta sai in Allah ya so. Zai yarda da wannan? Ba zai yarda da wannan ba. To kaga ɓangaren duniya ya ƙi yarda da mashi'a ta kauniya, amma ɓangaren addini kuma ya ce zai kafa hujja da mashi'a ta abin nan kenan, ta abin nan kenan. Dan haka ya kamata a kiyaye wannan. Sai Allah ce
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ce wala tattakhidhu aymanakum dakalan bainakum, kada ku riki rantsuwa da kuke yi a tsakaninku da juna ta zanto dakalan bainakum, wata hanya ta yaudaran juna tsakaninku. Fatazalla qadamun ba'da thubutiha, sai kafa ta zame bayan tabbatuwarta. Abin da yake nufi sai ku kauce daga kan tafarkin shari'a bayan ko da kuna shiryayyu. Wannan sai nuna yin rantsuwar ƙarya, yin alkawalla wanda mutum ya tabbatar a zuciya ba zai cika su ba, amma ya rinka yaudaran mutane da su. To wannan sai ya zanto dalili ne na nuna kaucewar dan adam daga tafarkin shari'a. Allah ya tsare mu. Domin idan kuka yi haka fatazilla qadamun, sai kafa ta kauce ba'da subutiha, bayan ko ta riga ta tabbata, sai ta zo ta zame. Wa tazuqu su'a, sai ku zo ku dandani mummunan sakamako bima sadattum an sabilillah, saboda kaucewar da kuka yi daga tafarkin Ubangiji. Walakum azabun azim, sai zanto azaba mai girma ita ce a bar tabbata a gare ku. Allah tsare mu. Sai kuma ya ce wala tashtaru bi ahdillahi samanan qalila, alkawalin da kuka yi tsakaninku da Ubangiji na za ku bi shi, za ku bi manzon sallallahu alaihi wasallam, kar ku musanya shi da samanan qalila, wani dan farashi kankane na rayuwar duniya. Abin nufi tsayawa akan tafarkin shari'a, kar wata daula da zaka samu yar kankanuwa a duniya ta saka kaucewa tafarkin Allah. Bayanin hukunce-hukuncen musulunci da ka sani, kada wani dan farashi kankani na duniya ko wata lagwada da kake samu a wajen mutane ya sa ka ɓoye gaskiya ka kasa faɗa musu. Dan idan kai haka ka sayar da alkawalin Allah da wani dan farashi, ka sayar da shi arhakin. Domin idan ka bi alkawalin Allah ka bayyana hukunce-hukuncensa yadda suke a Qur'ani, yadda suke a hadisi, sakamakon ka shine gidan aljanna, ya zanto ka shiga ka dawwama a ciki. To sai kake ganin bayyana irin wannan zai sa ku samu fito na fito tsakaninka da mutane, mutanen nan ko talakawa ayyuhan nasu ko kuma almala'u masu mulki. Dan kada a samu wannan barakar tsakaninka da su, sai ka ɓoye wani ɓangare na hukunce hukunce, ayoyi ko hadisai, sai ka musu kwaskwarima ka ɗan daddanne dan ka ci gaba da samun ribar mu'amalar ka da mabiyanka, dan ka ci gaba da samun ribar mu'amalanka da manyan masu mulki waɗanda kake ganin faɗin kaza zai munana musu, duk da ko Allah na san abin. Sai ka ɓoye wannan dan ka yi maintaining ɗin alakarka da su. To wannan ya zanto ishtaraita bi adillahi zamanin qalilan kenan. Yanzu ayoyin Allah da hukunce hukuncen sa ka sayar da su da farashi kankane, ma'ana ka kin aiki da su, a madadin su ka karɓi dan wani abin da zaka samu na duniya wanda bai kai ya kawo ba. To shine Allah ke hani akai. Innama indallahi huwa khairul lakum, abin da za ku samu a wurin Allah shine mafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kuna da masaniya. Abin da za ku samu a wajen mutane ba komai ba ne ba. Girmamawa da mutane za su yi maka ce kai ne wane, kai ne wane, matuƙar akan bata ne shirme ne.
Dan taron mutane matuƙar ba akan alkhairi ba ne ba, taron kuda ne, baya taruwa sai akan me? Sai akan datti. To haka taron ƴan adam yake inda ba akan gaskiya za a haɗu ba. Yanzu za a taru kamar za a tashi duniya, kamar za a je sama a dawo saboda kai, gobe kuma an manta da kai. To da haka tun farko sai ka nemi wanda taron su zai amfane ka, shine taron mala'iku, almala'ul a'la. Idan ka tsaya akan tafarkin shari'a, to sai Allah ya soka. Shi yasa sai Allah ya kurta maka tafarkin da zaka bi ka zama waliyinsa. Ko kai namiji ne ko mace ne, ga hanyar da zaka bi ka zama wali, ga hanyar da zaki bi ke ma ki zama waliya a gidanki. Sai ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya gaba da waliyina, kalmar wali tana nufin masoyina, tana nufin mai bin umarni na, mai bin hukunce hukunce na, duk wanda ya gaba da shi, inji Allah, Allah ce to faqad azantuhu bil harbi, ina ba shi sanarwa ya shirya za mu yaki ne da shi. To sai kuma ya kawo da me ake samun wilaya din, sai ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ba abin da bawa na zai aikata ya zanto na kaunace shi sama da abin da na wajabta mishi. Wane ne bai san ba abin da Allah ya wajabta na sallah? Wajibin sallah guda nawa ne a yini? Biyar. Wajibin azumi guda nawa ne? Ramadana kaɗai. Wajibin aikin haji fa so ɗaya a rayuwarka gaba ɗaya, in ka ƙara duk tadawu'i ne ko nafila. Shi yasa balaraban kauyen da ya zo cewa annabi ba ni labarin salloli nawa Allah ya wajabta, ya ce biyar, sai in ka ga dama kai tadawu'i. Azumi fa ya ce Ramadan, sai in ka ga dama kai tatawu'i. Haji fa ya ce so ɗaya, sai in ka ga dama kai tatawu'i. Annabi dai ya faɗa masa hukunce hukuncen musulunci, sai ya tashi ya ce to ko ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Tadawu'i kan babu, amma wannan farillan ba za a yi sakaci da shi ba. Annabi ya ce ina mai son ya ga dan aljanna? Suka ce ga mu. Yace gashi can ku kalle shi. Yace dakhala aljannata in sadaqa ko aflaha in sadaqa, kamar yadda riwayan hadisi ta. To da haka ba abin da zaka aikata Allah ya kaunace ka sama da me? Sama da farilla. To mutum sai yana sakaci da farilla, baya tsayar da ita daidai kuma, amma yana shagalta da nafilfili. Wannan wani irin abu ne? Kana da kuɗin kyauta baka da na biyan bashi. Wace aka yi kenan? Dabarar rashin dabara kenan. Ka ari mota kuma ka sayar. Ka dabarar rashin dabara kenan. Kana da kuɗin kyauta baka da na biyan bashi, baka sauke farilla ba, kana da tadawu'i. To sai ya ƙara gaba, sai ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na ba zai kusance ba, zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni ta hanyar nafilfili, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Ga farilla ga nafila, to ka zanto kana cikin sabiqun bil khairati bi idhnillah kenan. To menene kuma idan Allah ya so mutum? Sai ce fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, wa basarahu allazi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi alaiha. In dai na so shi kuma, to sai in zama jinsa da yake ji da shi, ganinsa da yake gani da shi, hannunsa da yake bayarwa ko karɓa da shi, ƙafarsa da yake takawa da ita, sai in zame masa wannan. To a nan gurin fassara guda biyu ne wannan hadisi zai iya ɗauka. Fassaran gaske wadda malaman gaskiya suka fassara, da fassara ta kuskure waɗanda waɗansu suka yi kuskure wajen fassara. Fassaran gaske, Allah ya zama jinka da ganinka da hannunka da kafarka, jinka ba abin da zaka saurara sai abin da Allah ya yarda da shi. Kamar yadda a wani hadisin ya ce yasma'u bi wa yubsiru bi, in zai yi saurare zai saurare domina, in zai kallaci abu zai kallaci abu domina, abin da na yi izini a kallata shi zai kalla, in zai saurara ba zai saurari komai ba sai abin da na yarda da shi. In aka yi wata magana ta lagawu sai bar wajen. Wa idza sami'u lagawa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. Ya zama sam'un sa kenan, Ubangiji ya zama shine ke sarrafa jin, Ubangiji ya zama shine jin, tunda ba a amfani da ji din sai abin da zai zama to yardan Allah. Wa idza marru bil lagawi marru kirama. To wannan shine Allah zai zama jinka, zai zama ganinka abin da duk zaka kalla wanda ya izini, zai zama hannunka wajen bayarwa baka bayarwa sai abin da yake Allah ya izini a bayar, wajen karɓa baka karɓa sai abin da Allah ya izini a karɓa. Zai zama kafarka, wajen kafarka ba yanda za a yi ka taka ka je wani wuri sai inda Allah ya yi izini. Takawa daga gida zuwa masallacin juma'a Allah ya yi izini, takawa daga gida ko rumfar kasuwa zuwa ga sallan jam'i, wannan duk tako ɗaya za a ɗaukaka ladanka a kuma goge zunubanka kamar yadda annabi ya faɗa. Allah ya yi izini, da haka sai mutum ya yi, sai ya zanto Allah ya ji ya gani, gabbanka gaba ɗaya ya kare maka su, baka aiwatar da su sai cikin ayyukan da'a.
An gane ko? To amma masu fasaran kuskure sai su ce wannan na iya nuna mutum kenan, wato sai a samu ittihadi tsakaninsa da Ubangiji. Akwai daga cikin sufaye da suke faɗin haka, wasu a samu ittihadi, Allah ya zama kai, kai kuma ka zama shi. To wannan mummunan fassara a duniya kenan. Ba a taɓa yin fassara mai muni a tarihin duniya irin wannan ba. Ta yaya bawa zai zama Allah, Allah ya zama bawa? Ta yaya zai haka? To inda zaka san wannan fassaran kuskure ce, ƙarasa hadisin sai ya ce wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'aza bi la u'izanna. Yace wallahi in bawon ya roƙe ni sai in bashi, in ya nemi kariya ta sai in kare shi. To wannan ya nuna bawan bai zama Allah, Allah bai zama bawan ba, kowa daban-daban ne. Don kenan akwai as-sa'il, akwai al-mas'ul, akwai al-musta'iz, akwai al-musta'az bihi, akwai al-mutaqarrib, akwai al-mutaqarrabu ilayhi. Hadisin tun da ya faro da ɓangare biyu yake, ɓangaren bawa, ɓangaren Ubangiji. Allah shine al-mutaqarrabu ilayhi, bawa shine al-mutaqarribu ila rabbih. Allah shine al-mas'ul wanda ake roƙa, bawa shine as-sa'ilu mai roƙon. Allah shine al-musta'azu bihi wanda ake neman kariyarsa, bawa shine al-musta'izu mai neman kariyar. Bangare biyu ne cikin hadisin tun daga farkon sa har ƙarshen sa. Ta yaya suka dunkule suka zama ɗaya? Kaga ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. To wannan sai ya tabbatar maka wilaya. In ka samu wannan ya fi dukkan duniya da abin da ke cikinta. Domin idan ka samu wannan, kila mutane su yi gaba da kai, su tsane ka. Allah na san bawa na wane, ku so shi, duk mala'iku sai su so shi. Wa ya san adadin mala'iku? Wa ma ya'lamu junud rabbika illa huwa wa ma hiya illa zikra lil bashar. Inda duk duniya ta yi tarayya akan kinka, al mala'ul a'la suna tare da kai, mala'ikun Allah suna tare da kai. To kuma ƙarshe sai Allah ya rubuta maka karbuwa a duniya din kuma a hankali. Za a jarrabe ka a farkon al'amari ka kama gaskiya, wancan ya balle, wancan ya rabu da kai, mai baka zakka ya daina, wani ya fushi da kai, waɗansu ƴan muridanka su rabu da kai. Duk wannan ƙyale su, in tafiya ta tafiya kuma sai su dawo. Ba Allah ne ya kawo su ba? To kuma suka tafi ba zai dawo da su ba. Aina ma takunu ya atizukumullahu jami'a. A duk inda suke ba kuma sai Allah ya taro maka ba? Kuma in Allah baka wadan sabon set din baka so? To amma rashin kar mabiya su rabu da ni, rashin kar in daina samu abin da nake samu, sai ya hana malami ya kasa faɗin gaskiya. Gashi ko Allah ce wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila, inna ma inda Allah, lalle abin da yake wurin Allah huwa khairul lakum, shine abu mafi alheri a gare ku in kuntum ta'lamun. To sai Allah ce
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Ma indakum yanfadu, abin da duk ke wurin ku mai karewa ne, duk abin da kuka tara zai iya karewa, in kuma bai kare ba yana nan kuma ku za ku tafi ku bar shi a gidan duniyan nan. Wa ma inda Allah ba, amma abin da ke wurin Allah kuma abu ne mai wanzuwa. Wala najziyanna allazina sabaru ajrahum, Ubangiji ce hakika lalle za mu yi sakamako ga waɗanda suka yi haƙuri, za mu yi musu sakamako na ladan su bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyawun abin da suka aikata. Mafi kyan abin da suka aikata shi za ba su, ma'ana idan kai aiki ɗaya a baka lada 10, ko kuma ahsani zanto a nan gurin duk wajiban al'amuran su, wato lalle za mu ba su lada a kai kenan. Sai ce
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Man amila salihan min zakarin aw unsa, wanda duk ya aikata aiki na gari, mace yake ko namiji, wa huwa mu'minun, yana mai imani da Allah, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, to lalle za mu rayar da shi rayuwa da dada a nan gidan duniya, rayuwa mai daɗi. Waɗansu suka ce shine Allah ya sanya albarka cikin rayuwarka, waɗansu suka ce wadatan zuci, waɗansu suka ce rayuwa cikin ibada ta yadda baka wato Allah zai nesantar da kai daga sako. An gane ko? Shine Ibnu Kasir ya ce duk abin da zai karɓi sunan da dadar rayuwa ka fassara ayar da shi yayi, tunda Allah ya kawo ta mutlaq, al mutlaq yabqa ala itlaqihi, za a ƙyale ta haka babu wani kaidi. An gane ko? Za mu rayar da su rayuwa mai daɗi, wala najziyannahum ajrahum, kuma za mu cika musu ladan su bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyawun abin da suke aikatawa.
Wato sharadin aiki na gari shine sharadi guda biyu. Shi aiki ba a karɓansa sai ka yi shi don Allah, sharaɗin farko kenan. Abu na biyu kuma ka yi shi kamar yadda annabi ya koyar, kar ka cusa bid'a ciki, sharaɗi na biyu kenan. To wannan sharaɗin da suka shafi aikin kenan. Amma shi sharaɗin da ya shafi mai aikin kansa ya zanto mummuni, dan ya ce man amila salihan, to wannan salihan ɗin nan ake neman sharaɗi biyu, al-ikhlas wal mutaba'a, min zakarin aw unsa, wannan duk aikin kenan. Sai ya ce wa huwa mu'minun, wannan mai aikin kenan ya zama mai imani. Dan ko aiki an yi shi dan Allah, an yi shi kamar yadda annabi ya ce, sai zanto wanda ya yi shi kafiri ne, za a karɓa? Ba zai yi ba. An gane ko? To sai Allah ce
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Fa idza qara'ata alqur'ana, idan kayi nufin karanta qur'ani, fasta'iz billahi, ka nemi tsari a wajen Allah min shaitanir rajim, ya kare ka daga shaitan wanda yake nesantacce daga rahama. Innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu, shi shaitan baya da wata dama ko hujja akan waɗanda suke masu imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suna dogaro ga Ubangiji. Shaitan baya da iko akan sa. Waɗanda shaitan ke da iko akan su shine marasa imani. Alam tara anna arsalna shayatin ala kafirina ta'uzzuhum azza fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda. Amma mai imani shaitan ba da iko akan sa. Innama sultanuhu ala allazina yatawallawnahu, sani dai dama ko iko da shaitan ke da shi shine yana da iko ne akan waɗanda suka jibinci lamarinsa, suka yi masa biyayya, wallazina hum bihi mushrikun, da kuma waɗanda suke shirka da Allah, duk wannan shaitan na da iko akan su. To wannan ayar bata warware wadda muka karanta a can baya ba, wato cikin suratu Ibrahim, inda Allah ce wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultan. Nan ko gashi Allah ce inna ma sultanuhu ala allazina yatawallawna. To sai suka ce sultan din da shaytan ya kore a can ba shine sultan din da aka tabbatar a nan gurin ba. Can sultan din da aka kore ma'ana baya da wata hujja da ya ba su akan aikin barna da ya tsora su akai. Nan sultan din da aka tabbatar shine sultanu tazyini, kawatarwa, yana kawatar musu cewa ku yi kaza ya dace, ku yi kaza ya dace. Ƙawata maka mummunan aiki ko wannan ba hujja ba ne ba, illa iyaka rudi ne, wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura. Dan haka Allah sa masa suna rudi. To da haka wani ce can an kore sultan, nan kuma an tabbatar da shi. Sultan din da ke can daban da sultan din da ke nan gurin. An gane ko? Sai Allah ce
وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون.
Haka dai a ayoyin baya din can wajen fa iza qara'atul qur'ana, kafin mu shiga wannan, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Kaga an ce fa iza qara'ata, in ka karanta, shine ma'anar da zai ɗauka. To shi yasa waɗansu daga cikin malamai suka ce ana yin isti'aza ne bayan an kammala karatu gaba ɗaya, ba wai lokacin da za a fara ba. In ka karanta ga wato gaba ɗaya zaka tashi sai ka ce to a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Har ma suka ce wai hikimar hakan shine dan kar shaitan ya sa maka riya a cikin ayyukanka, kar ka ji ai na yi wata ibada ta a zo a gani. To shine hikimar haka. To amma gaskiyar al'amari fassaran Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace ana yin isti'aza ne a farkon karatu ba ƙarshen karatu ba. Sai zanto ma'anan fa iza qara'ata alqur'ana fa iza aratta alqira'a kenan. Kamar yadda ka san ana yin alwala ne kafin ayi sallah ba bayan an kammala sallah ba. Ba za ka kafa hujja ba ka ce Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujhakum, kace to wato sai an gama sallah kenan sai a alwala. Me aka yi kenan? A'a, lokacin da za a fara sallah ne sai ayi alwala sannan a fara. To haka nan lokacin da za a fara karatu sai a isti'aza kafin a fara karatu. To isti'azan nan kuma Allah ce fa iza qara'ata alqur'ana, idan za ka karanta qur'ani ko a yau, sawa'un karatun nan a cikin sallah ne a wajen sallah ne, duk sai kai isti'aza. Tunda Allah bai ce ba banda sallah.
Mu ko yadda muka saba a cikin mazhaban mu, ba a yin isti'aza a cikin sallan farilla, ba a yin basmala a sallan farilla, amma dai wa yujuzani fil nafli, ja'izi ne a nafila. To wannan tafsilin cewa ayi a farilla kar ayi a nafila ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a aikace Annabi na yin isti'aza a cikin sallah. An gane ku? Da haka karatun Qur'ani duk inda zaka yi sai kai isti'aza, wannan wajibi ne, ko a cikin sallah ko wajen sallah. An gane ku? Amma isti'aza a cikin sallah ana yin ta ne a sirrance, ko da sallar karatun bayyana ne. Haka bismillah a cikin sallah ana yin ta ne a sirrance, ko da sallar nan ta karatun bayyana ce. Idan Annabi zo zai sallah, bayan yayi kabbaran harama, abu na farko da zai fara yi shine du'aul istiftahi, addu'ar buɗe sallah. Wannan ta zo da riwaya ɗaiɗai kala ɗaiɗai har 12, duk wanda ka ɗauka kai ta yi. Gajeruwar cikin su subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk, ka gama du'aul istiftahi. Abu na biyu isti'aza, a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Na maimaita so biyu, ba wai dan an ce kai so biyu ba, sai dan ka riƙe lafazin isti'aza, amma so ɗaya ake yi. To wannan shine lafazin isti'aza da ya zo daga bakin Annabi. Amma faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba daga bakin Annabi ya zo ba, malamai sun kalato shi ne ƙarƙashin fa iza qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Amma a lafazance ga abin da Annabi ya faɗa can, ko a cikin sallah ko a wajen sallah. Ka gama isti'aza sai ka ce kuma Bismillahir rahmanir rahim, wannan duk a sirrance. To sannan sai ka ci gaba da karatun Fatiha. In sallar bayyana ce ka bayyana, in sallar sirrance ce ka sirranta. In ka kammala karatun Fatiha kuma za ka shiga sura, to idan surar daga farkonta ne har ila dole sai ka yi bismillah, sai fa in suratul Tauba ce, Tauba ce kawai ba bismillah. To wannan bismillah da za ka yi a sura din kuma sai ka yi ta kuma a sirrance dai kuma. In ka kammala sura ta farko za ka shiga ta biyu, za ka shiga ta uku, ma'ana a cikin raka'a ɗaya kila za ka karanta surori huɗu ko biyar, za ka yi dogon karatu ne. To kowace farkon sura sai ka yi bismillah, kuma kowace a sirrance ake. Wannan waɗansu hukunce-hukunce ne waɗanda suke lungu a fikihu, wanda galibi hankalin mutum ma baya kaiwa kansu. To lallai sai mutum ya yi su. Matuƙar za ka fara farkon sura dole sai da bismillah, ba surar da ba ta da bismillah cikin Qur'ani sai suratul Tauba. Da haka yanzu in na zo na fara karatu daga farkon sura ban yi bismillah ba, na yi kuskure, na saba maka'idan Qur'ani. Shi yasa Imam Shatibi ya ce wala budda min hafi ibtida'ika suratan siwaha wa fil ajza'i khuyyira man tala. Yace dole ne dukkan surar da ba Tauba ba ka fara ta da bismillah, wa fil ajza'i khuyyira man tala. Amma in ba daga farkon sura ba ne to wannan an baka zabi, in ka ga dama kai bismillah, in ka ga dama ka ki. Wa idza baddalna ayatan makana aya, Allah ce wa idza baddalna ayatan makana ayatin, idan muka musanya wata aya da wata aya, wallahu a'lamu bima yunazzil, Allah ko shine mafi sanin me yake saukarwa. Qalu, sai ka ji kafirai sun ce inna ma anta muftar, ai kai mai kirkira ne. Ma'ana nasikh wal mansukh da ake samu cikin Qur'ani, sai kafirai ke tuhumar Annabi cewa canjawar daga wajensa ne ba daga wajen Allah ba. Sai Allah ce bal, rabu da su, aksaruhum la ya'lamun, mafiya yawan su ba su da ilimi. To ina ga wannan ayar tana da hukunce hukunce na annasikh wal mansukh wanda ya kamata ko kaɗan ne mu taɓa shi, to lokaci kuma ya ƙure mana, sai dai gobe insha Allah sai mu tashi akan ta. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum wa rahmatullah. Malam, mai tambaya ta farko tana cewa ita ce tana da ciki, tana da juna biyu, sai mijinta ya rasu ya barta. To bayan rasuwarsa sai ta haife wannan jariri nata, amma sai ya zo ba tare da rai ba. To za a raba gado tare da shi?
Idan miji ya mutu ya bar matarsa da juna biyu sai ta haihu, to ta riga ta fita daga idda kenan. To amma idan ɗa ya zanto ya zo ba rai, duk da haka dai ta fita daga idda ɗin, amma shin za a raba gado da shi? Ba za a raba gado da shi ba. Ka fahimta ko? Tun da ya zo ba rai ba gado a tattare da shi.
Na'am. Malam, mai tambaya ta gaba take cewa ita ce tana da ƴar uwarta, uwarsu ɗaya amma babansu daban-daban. Sai suka haifi ɗaya, ɗayar ta haifi namiji, ɗaya ta haifi mace. To sai suka so juna, zai yiwu a haɗa su aure?
Ya halatta a haɗa su aure. ‘Ya'yan yayye da kanne ana haɗa su aure. Kai ne kana da wa ko kana da kani, kai kana da ya mace, shi yana da ɗa namiji, ya halatta a haɗa su aure, babu haramci a ciki.
Na'am, malam, mai tambaya ta gaba yake cewa Shine yana da aboki, sai abokin nasa ya tafiya ya bashi amanar matarsa ya riƙe masa. To da ya tafiya bayan ya dawo, sai wannan abokin nasa kafin ya dawo sai ya aika aika da wannan matar. To ala gafata malam, wannan abokin menene hukuncinsa, kuma auren su menene hukuncinsa?
Ya ci amana kenan, kuma wannan cin amana mai girma irin wanda sai Ubangiji ya kama shi da laifin in ba ya nemi yafiya daga wajen dan uwansa ba. Wannan yafiya kuma ba bayyana zai a fili ba, tunda irin wannan wani abu ne wanda bai kamata mutum ya bayyana shi a fili ba. Sanar da shi ma kansa laifi ne. Mafi kyau ya nemi yafiyarsa ta wata hanya daban, shine na yi maka wani abu ba daidai ba, ko na taɓa saba maka, ko na taɓa cin amanarka a wani lokaci, amma ba na son in bayyana ma komai, ina fatan ka yafe mu. Idan ya ce ya yafe masa shikenan, sai kuma ya zo tsakaninsa da Allah ya ta istighfari, amma auren matar bai mutu ba tsakaninsa da mijinta.
Na malam mai tambaya ta gaba yake cewa shi ne ya karanta wani dogon hadisi, a cikin hadisin sai ya gani cewa duk wanda ya sauke wandonsa zuwa ga ƙasa Allah ba zai karɓi sallarsa ba. Wai menene ingancin wannan hadisi?
Wannan hadisin da'ifi ne. Alal hakika bai halatta ba mutum ya rinka jan wandonsa ko wandonsa ya sauka ƙasa da idan sawu, saboda annabi ya ce ma asfala min al-izari tahta al-ka'bayn fa fin nar. Dukkan tufafin da yake ƙasa da idan sawu in dai na namiji ne to yana cikin wuta, haka annabi ya bayyana. Da haka ya kamata a kiyaye. Mata su aka halattawa wato su kusantar da tufafinsu kusa da ƙasa. An gane ku? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin, hadha fi haqqin nisa. Amma maza kuwa baya halatta su yi isbali. Da haka duk tufafin da ya sauka kasa da idan sawu annabi ya ce yana cikin wuta. Amma idan mutum ya zanto tufafinsa ya kasa da idan sawu sai yayi sallah da shi haka, sallarsa ta yi ko bata yi ba? Sallarsa ta yi, sabansa kuma yana nan ya sa tufafinsa kasa da idan sawu. Amma wannan baya kawo cikas wajen rashin karɓar sallarsa. Hadisin da ya nuna haka hadisi ne da'ifi, Abu Dawud ne ruwaito shi, da'ifi ne.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa bayani ya riga ya gabata cewa duk aske kai kwal baya da kyawu kuma da aske gemu. Yace to amma shi ma'aikacin gwamnati ne, ma'aikacin kwas. To yaya in aka tilasta masa wajen askewa da kuma aske kai da kuma gemu?
Larurori suna da hukuncin su daban, wannan babu komai a kansa.
Na malam mai tambaya ta gaba yake cewa shine yayi tafiya ya je wani gari daban inda ba garin su ba, sai yayi mafarki na janaba. To sai ya ji kunya ya yi wa wa'annan mutanen bayani cewa a bashi ruwa ya wanka, sai ya yi sallah da janabarsa. To yaya matsayin wannan sallar tashi da shi kansa?
Sai ya jahilcin sa dai, wannan dai ba kunya bace ba. La haya fi din. Yoshi masumi ne ko mala'ika ne kawai dan ya ce mutane na mafarki zan yi wanka sai zama rigima. In ma ka ce a'a ni jikina baya warwarewa har sai na yi wanka da safe, da Allah dan dumama mun ruwa in yi wanka, sai zama me? Wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba kuma ruwansa, sai dai ka yi ibadar ka. To amma haka wajen jin tsoron kada gane kayan mafarki, to kai mala'ika ne? Ai ba da zaka yi mafarki, ai ba wani abu ne ƙarƙashin ikon ka ba, abu ne da yake zuwa ba a ƙarƙashin ikon ka ba. Su kawai sai su zarge ka dan kayan mafarki, wannan baya da sallah kam. Kuma yayi laifi mai girman gaske, kai sallah ba tare da alwala ba, kana ji kana gani, wannan ganganci ne ƙwarai da gaske.
Na malam mai tambaya ta gaba yake cewa littattafan nan guda uku yaya karɓuwar su yake wajen malaman sunna? Kitabu ta'allum ta'alim muta'allim fi suq
To bi su daidai. Ta'alimul muta'allim ko? Ta'alimul muta'allim littafi ne da wani malami ya rubuta shi dan saboda ya koya ladubban da ake buƙata wajen neman ilimi. Fihi al-gasu was-samin, a cikin sa akwai abin da ya dace, akwai wanda bai dace ba. Akwai hadisai waɗanda suke da'ifai, akwai waɗanda suke ma mawdu'ai. Daga cikin hadisin da zan iya tunowa akwai ma min amrin budi'a yawmal arbi'a illa wa qad tamma. Wannan hadisin bai da asali. Cewa ba wani al'amari da za a fara ranar Laraba face sai an iya cin nasara a kansa, wannan ba daga bakin annabi yake ba. Ba bambanci tsakanin ka fara abu Laraba ko Talata ko Alhamis ko wace rana ka dama. Kun fahimta da kyau? Wannan kenan. Da dai waɗansu hadisai masu tarin yawa a ciki waɗanda suke marasa asali. Akwai kuma abin da mutum zai iya amfanuwa da shi na waɗansu dubban neman ilimi da ya kawo. An gane ko? Sannan kuma akwai abiyat waɗanda suke raka'iq, waɗanda suke za su taimaka mutum wajen hibzin su. Kamar yadda yake zabar da ɗalibin ilimi, yana nuna abin da zai sa ka sami ilimi, sai ka hana ido barci, sai ka zanto mai zuhudu, mai gudun duniya, sai ka zanto mai wara. Ya talibal ilmi bashir al wara wa jannibin nawma watruki shiba dawin ala darsi la tufariquhu fal ilmu bid darsi qama wartafa. Da kuma inda yake magana akan zaburar da kai game da kai amfani da kwanakin yarintarka wajen neman ilimi. Idan baka yi amfani da samartakanka ba wajen neman ilimi, daga baya zaka zo ka ciji yatsa, zaka yi nadama.
Yace wa ayyamul hadathati faktanimha ala innal hadathata la tadumu. An gane ko? Da dai abiyat waɗanda suke masu daɗin karantawa haka. To wannan sai dai mutum abin da ya dace ya ɗauka, abin da bai dace bai watsar da shi. Galibin dai abin da yake cikin gambaran amfani ya fi yawa. Yana kuma faɗin ladabin da ake wa malami. Alal hakika akwai buƙatar ladabi wajen neman ilimi, amma shi ya saukar da shi kasa da yawa har ya kusa ya zama wani nau'i na bauta bauta. A to da za ga cewa idan kana zaune a soro sai dan malamin ka zo zai wuce ta ƙofa, a kana dan malamin ka kai na zaune a cikin soro, kai za ka wuce ta ƙofar gida, wai ka kwabe takalmin ka. Yaro ne fa fito yana rarrafe dan gidan malamin ka, to saboda shi kuma sai ka kwabe takalmi, ko in ka gan shi ka tashi tsaye. Wannan duk sai zanto ladabi da ake bukatan kaiwa malami. Wannan nau'ika na ladabi akwai wanda ya faɗa ya dace da daidai, akwai wanda ya faɗa in ka tsara su kan sigelin Qur'ani da hadisi sun zama kuskure. Da haka sai a ɗauki abin da ya dace, abin da kuma bai dace ba a roƙa masa gafara. Sai wanne?
Littafi na biyu, kitabu ta'awil ruqya, na fassara mafarki.
Galibin abin da ke cikin sa baya da asali. Ci gaba.
Na biyu kuma kitabu taqa'iqul akhbar, na uku.
Hadisai mawdu'ai su suka fi komai yawa a cikin sa da qa'iqul akhbar. Ba ruwanka da wanda qa'iqul akhbar, ga Qur'an akhbar kake so da qa'iq ya wuce na alqur'ani, laqad kana fi qasasihim ibratun lil ulil albab. A cikin aka samu ahsanul qasas ta cikin Qur'ani. To me zaka ce da qa'iqul akhbar? Ga kisar Annabi Musa, ga kisar Annabi Yusuf, ga kisar waye a cikin Qur'ani, wannan ya ishe ka labari.
Tambaya ta ƙarshe yake cewa menene hukuncin mutanen da suke ta laifi kuma sun san baya da kyau, in an yi musu magana su ce amma ne gafara daga baya?
Wannan shedan ne yake yaudaran su. Ya za su ce ma nemi gafara daga baya? Wace bayan? Ta gobe ko ta jibi? Wallahi tadri nafsun ma za ta kasabu gada wa ma tadri nafsun. To mutum bai san gobe mai zai ba sai ce kuma shikenan zan bari sai gobe in tuba. Lokacin da kake ciki shine naka, wanda ya wuce sai dai ka ci yatsa a kai, wanda zai zo kuma baka da tabbas a kansa, na ciki shi kake da tabbas a kai. Da haka sai mutum ya nemi tuba tun lokacin yake da rai yake da lafiya a yau, ba wai sai zai jinkirta sai gobe ba. Allah tsare mu. Ce karatun da muka yi, su fa mutane waɗanda ba sa son gaskiya ba abin da za su yi kace su. Wai maganar da muka ce naman doki ya halatta, wai sai waɗansu suka ce na ce ma hadda na jaki. Yanzu a cikin kun ji haka? Amma duk wanda aka faɗa wato kamata ya sai ya nemi kaset ɗin wannan ranar to sai ya ji.
Na ƙarshe.
Amma mu da muka yi magana akan naman jaki karar muka ce an haramta shi a yaushe? A ranar Khaibar, a shekara ta nawa? Ta 7 bayan hijira. To waɗannan ka san mutane waɗanda ba sa son gaskiya haka suke, talbisul haqqi bil batil. Har kullun dan bid'a akan haka ke ginuwa. Dan bid'a ya san idan aka fito babin tauhidi ba zai kai labari ba, idan an fito babin wato sunna ba zai kai labari ba, sai ya fage da waɗansu hukunce hukunce na fiqh da suka saba mazhabarsa sai ya rigima akai. To shi yasa duk wanda zai yi mana raddi akan abin da ya shafi hukunce hukuncen mazhaba ba abin da za mu ce masa, dan in ya dace da mu a mazhaba ma har yanzu ko bai zama Ahlus sunna ba, tunda kila a ɓangaren aqida kuma yana nan akan bid'a sa. Kun fahimta ko? To sai dabara ce sai a fake a ce ka ce kaza dan ku yi ta rigima akan fiqh. A tauhidi za mu yi rigima ba akan fiqh ba, akan menene sunna menene bid'a, a nan rigima yake, nan ne baitul qasid. Amma ka zo kana mana maganan farallan alwala ko magana abin nan, sai ka je ka tambayi mata a gidaje, kowa san farallan alwala, ba wani rigima da za mu yi da kai a nan gurin. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
الله الرحمن.